Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi nasarar ɗinke wata ɓaraka da ta taso tsakanin jam'iyyar APC da 'ya'yanta na majalisun tarayyar Najeriya. A ranar Talatan makon nan ne shugabannin majalisun biyu, Godswill Akpabio da Tajuddin Abbas, suka sanar da sauran mukarraban majalisun da suka hada da shugabancin masu rinjaye da mataimakansu da kuma masu tsawatarwa, abinda shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya nuna rashin gamsuwarsa kai. To koya za ta kaya da a ce shugaba Tinubu bai shiga lamarin ba? Barista Ibrahim Bello Rigacikun tsohon ɗan majalisar wakilai ne da ya wakilci ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna.
Yadda dama ake yi, jam'iyya sukan rubuto cewa su a cikin 'yan majalisa da wane da wane da wane ga wanda suke so a bashi, amma ba dole bane. Abin da 'yan majalisa suka yi tsakanin su shine ake amfani da shi, amma alfarma ne jam'iyya take rubutawa kuma ba dole su aiki da shi ba. Yasa da dama ko a jiya 'yan Najeriya su ga cewa yadda jam'iyya sun ce su ba hannunsu a kai, amma ba wani ko daga majalisar wakilai ko daga majalisar dattijai, tunda duk shugabancin duk ya kan kama hannun 'yan jam'iyyar APC ne, babu wanda ce komai akan wannan. Saboda mene? In shugabancin jam'iyya suka nuna su lura da abin da jam'iyya ta ce sun dora ma sauran 'yan majalisu, to za a samu matsala. Hujja na farko shine 'yan majalisu gaba ɗayan nan wake da shinkafa ne, akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC, akwai 'yan Labour da sauransu, kuma duk sun samu shugabanci. So daga idan wata jam'iyya ta zo ta nuna cewa ita sai an mata wani abu daga waje, to babu shakka za su samu conflict of interest, za su samu matsala, kuma wannan zai kai kawo gidan maki zaunuwa.
A wata ganawa da shugaban APC ya yi da gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin tutar jam'iyyar ranar Talata, Abdullahi Adamu ya ce majalisun biyu ba su tuntuɓi jam'iyyar ba. Kwatsam sai suka ji sanarwar zaɓar shugabannin masu rinjaye da mataimakansu daga majalisun biyu. Babu dai tabbacin ko majalisun za su sake naɗe-naɗen da suka yi ko da kuwa bayan tsoma bakin shugaban ƙasa, tunda dai har yanzu tana ƙasa tana dabo, musamman a ɓangaren shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu. Musa Mai Lafiya Mada shine jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma.
Dukkanin waɗanda suke majalisa ta dattawa da ta wakilai a cikin 'ya'yan jam'iyya, ba wanda jam'iyya bata sani ba, ba wanda jam'iyya bata san me yake iya yi ba, me yayi a baya ba. Idan an nemi shawarar jam'iyya da kuma buƙatar ta yi nuni, ta yi ishara, wannan ba wani abu bane da yake da wani abun nan. Dukkanin 'ya'yan jam'iyya da suke a cikin majalisar tarayya da majalisun tarayyar nan guda biyu, majalisar dattawa da ta wakilai, babu wanda ba sananne ba fitacce a wurin ita jam'iyyar da ita uwa jam'iyya da kuma 'ya'yan jam'iyyar da shugabannin jam'iyyar. Kasancewa dukkaninsu 'ya'yan jam'iyya ne, dukkaninsu sun fito daga sassan Najeriya inda jam'iyyar take da cikakken wakilci ta san da su, sannan dukkaninsu sai da suka yi mu'amala da jam'iyyar wurin neman ta amince ta su zama 'yan takarar ta kamun a zo babban zaɓe.
DW Hausa ta ji ta bakin Dr. Faruk Bibi Faruk, mai sharhi kan lamuran yau da kullum, game da wannan takaddamar da ta so ta tashi tsakanin majalisun Najeriya da jam'iyyar APC kan sauran shugabannin majalisun.
Wato a gaskiya a yanda tsarin yake, a irin tsarin demokradiyyar da ake kwafa na tsarin mulki wanda ya kama da na Amurka, ita jam'iyya ba a bata wannan hurumin da za ta iya zaɓen waye zai zama shugaban majalisa ba, ko kuma ma waye zai zama minista, ko waye zai zama wato wani babban makarrabin aikin gwamnati a cikin tafiyar da gwamnati. A inda aka riga aka fito da 'yan takara a majalisa, aka kai su INEC su tabbatar da su akan za su yi takara, to daga lokacin majalisa ta gama, a jam'iyya ta gama muhimmin aikinta. Aikinta kuma da ya rage shine ta rinka tsayawa tana fitar da wato manufofi irin na tunanin yawancin jama'an da suka taru suka kafa wannan jam'iyya, tana kuma kawo wa tunani sababbi wanda za su rinka nuna wa wa'anda suka ci zaɓe da sunansu don a tabbatar da tafiya irin ta wannan aƙidar jam'iyya.
Jaridar Daily Trust ta jiyo daga wata majiya daga fadar shugaban ƙasa tana cewa shugaba Tinubu bai ji daɗin abin da ya faru ba, ya kuma goyi bayan abin da majalisun nan suka aiwatar. Shugaban APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya tabbatar wa Daily Trust cewa yanzu dai an fahimci juna. To sai dai a iya cewa wannan matsayi da shugaban APC ya nuna na rashin amincewa da abin da majalisun suka yi na ƙoƙarin tayar da wani liƙi da ke tsakanin 'ya'yan APP da aka yi haɗaka da su na jihar Lagos, in ji jaridar Daily Trust, waɗanda ke ganin ya kamata Abdullahi Adamu ya ja gefe ya bar wa masu jini a jika. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.